Kallon da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saurara da ku sa wannan kafa, da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na biyu lokaci wanda ni Omar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. Da farko dai muna ma kowa barka da sallah, da fatan wato Allah ya maimaita mu. Muna neman kuma gafara zuwa ga al'ummar musulmi ta Nijar gabaki ɗaya, musamman ma ta birnin Yamai wadda take kallon mu a kowane lokaci a kai tsaye, da fatan wato za su yafe mu duk kurakuran da muka yi a cikin wannan lokaci a kowace a tsawon shekara. Mu dai mun yahe musu. A yau ne wato aka yi gabatar da sallah ta wato babban sallah ta a nan Idi, wanda kuma wato limami ne jagorancin shi tare da wato shugaban ƙasa Alhaji Muhammad, shugaban ƙasa Bazoum Mohamed da kuma wato makarrabansa, wanda wato suka zo domin a gudanar da wannan sallah a nan babban masallaci. Ga yanda sallah ta gudana.
Bakin farmasi ba suka gobe ya ɗan girma.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
والله أكبر ولله الحمد. لا إله إلا الله.
Suna neman gafara. Wannan shi ne abin da muke so, shi ne son kasa, son kasa. Manzon Allah ya ce hubbul watan.
Haka wato bayan an gudanar da sallar ne a babban masallaci na birnin Yamai, aka kwarara wato gidan shugaban ƙasa domin yin barka da sallah ga shugaban ƙasa da kuma wato gidan firayim minista, inda ya yi ma 'yan ƙasarmu barka da sallah kamar haka.
To wannan sallah dai, kamar yadda kuka sani, sallah addinin Musulunci ce, kuma addini ya ce ga wannan sallah ya kamata mu roƙi juna ga gafara, mu roƙi gafara ga juna. Kuma Allah ya ce mu ziyarci 'yan uwa, mu samu kwanciyar hankali. Shine muke roƙo. Kun san ƙasar mu tana cikin tashin hankali saboda 'yan jihada waɗanda ke ɓanna bakin iyakar ƙasar sani. Abin da muke fata shine Allah ya ba sojan mu nasara, kuma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Da shike kuma damana ce, muna fata Allah ya ba mu damana mai albarka, Allah ya ba mu kaka mai albarka, kuma Allah ya ba mu lahiyar da abin da mun ka girba mu samu mu ci shi cikin kwanciyar hankali.
Haka bayan prime minister, sauran mambobi na gwamnati da kuma wato 'yan ƙasa wato sun yi ma al'ummar ƙasar mu barka da sallah da fatan alheri da fatan Allah ya kawo wato zaman lafiya. Wasu daga cikin wato mambobi na gwamnati da 'yan majalisar dokoki ga irin abin da suke cewa.
Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana wagga rana mai muhimmanci, ranar sallah babba. Ubangiji Allah da ya gwada mana wagga rana mai albarka, muna roƙon shi a cikin hikimar shi, a cikin girman shi, ya ƙara gwada mana baɗi waraka mushe kuma ya da mun kai shi a lafiya nan.
Sabuwar tahiya inda abubuwa ga hannun jama'a da dama suna yaba. Kenan ɗore wannan abun arzikin shine a samu mu ta gafarta mu juna, mu ta istighfari, dan shine kyakkyawa sakamako duk ga rayuwa ta ɗan adam. A samu a yahe mu juna, muna roƙon kowa gafara, mun gafarta mu kowa.
Wannan sallah, alhamdulillah, wannan ba mu taɓa yin sallah kamar wannan, masha Allah, saboda daga gani babu tambaya, masha Allah. Muhammad Bazoum, président na Niger, daga alamu masha Allah akwai albarka, kuma masha Allah mishi albarka, kuma Allah ya bashi sa'a da rabo, kuma Allah ya bashi ikon riko ƙasar nan ta Niger. Muna nema ga Allah wanda ya tare sama bisa ƙasa ya taimaka ma wannan bawan Allah, don yana da niyan harkar tsaro da lafiya da karatu. To Allah ya bashi iko, shine muke nema ga Ubangiji.
Haka Wato kamar yadda aka gudanar da wannan sallah a babban masallaci na Kadafi, ko kuma da ake cewa wato Grande Prière, haka kuma aka gudanar da wato sallah a nan masallaci na Amir Sultan wanda yake nan Tallage. Nan mun yi hira da wato shugaban jam'iyyar RDR Canji, cewa da wato shugaban madugun 'yan adawa Usman Usman, ga kuma abin da yake faɗi zuwa ga 'yan ƙasa da fatan alheri zuwa gare su.
Farin farko ina so in isar muku da dubun gaisuwa kuma dubun godiya saboda wannan dama da kuka bani ta in isar da saƙo ga al'umma. Na ɗaya, al'ummar ƙasarmu da kuma al'ummar musulmi da al'ummar duniya gaba ɗaya. Fatan da muke shi ne, na ɗaya, Allah ya amshi ibadunmu, Allah ya karɓi roƙonmu na samun kwanciyar hankali, zaman lafiya, kuma da tausayawa juna, kuma da kiyaye haƙƙi na jama'a da haƙƙi na 'yan uwa. Saboda rashin kiyaye haƙƙin jama'a, kamar yadda kuka ji tun ɗazu, shi da kanshi liman ya faɗi cikin huɗubar da ya yi, shi ne wato mu riƙa tausayawa juna, mu riƙa kare haƙƙin juna, saboda suna daga cikin gimshiƙan da suke ba da damar kwanciyar hankali, zaman lafiya. Kuma Allah Ubangiji ya sake maimaita mu, ya nuna mu ta baɗi da ta baɗin baɗaɗa cikin kwanciyar hankali, zaman lafiya da alheri.
Haka, wato shi ma daga nashi ɓangare, wato limami na babban masallaci na Amir Sultan, cewa da Liman Abdulrahman Muhammadu, ya yi wato tsokaci na yin kira da kuma yin fata zuwa ga al'ummar musulmi ta duniya da kuma ta Nijar musamman. Ga yanda yake cewa.
Saƙon farko dai da nake da shi zuwa ga al'ummar musulmi shine sanin cewar dai wannan rana rana ce babba a wajen al'ummar musulmi, saboda ranar sallah ce, kuma wuni fiyayye daga cikin wununuka duka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wunin da ya fi kowane wuni wato shine wannan ranar, ranar layya, ranar da musulmi suke yanka ragunansu don kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala bayan wato gabatar da sallar Idi. Don haka rana ce ta murna farko tukuna, sannan kuma rana ce ta ibada da yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Babban abin da kuma ya kamata 'yan uwa musulmi su lura da shi wanda yake na darasi a cikin wannan sallar shine irin yadda musulmai suka haɗu suka yi sallar Idi wuri ɗaya, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda kake so da wanda baka so, da wanda kuke da mu'amala da wanda ba ku da shi. Wannan yana nuna mana cewar musulunci ashe addini ne ijtima'i, ma'ana addini ne na cuɗanya, addini ne na zaman tare. Saboda shi musulmi su yi amfani da wannan damar wajen yafe ma juna, wajen sadar da zumunta, wurin kai ziyara zuwa ga makwabtansu, aminansu. Sannan kuma wannan sallar ta Idi ta wannan shekaran ta zo ta samu al'ummar musulmi cikin wa'insu yanunnuka na talauci da ƙarancin tattalin arziki da ma curuta da sauransu. Kenan wannan ya sa akwai ɗimbin mutane, 'yan uwa musulmai, waɗanda ba su samu Allah ya hore musu abin da sauran iyalai za su yi murna da shi na wannan layyar ba. Kenan dukkan wanda ya yanka wannan layyan tasa ya tuna da makwabtansa, ya tuna da 'yan uwansa, dangi waɗanda suke mabukata ne kuma ba su da shi, ya raba wannan abin murnan tare da su. Saboda musulunci wato addinin rabawa ne, duk abin da ka samu na alkhairi to ka raba da ɗan uwanka. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa wato 'yan uwansa musulmi irin abin da shi ma yake so wa kansa. To yanda kake so ka yi murna ka ji daɗi, 'ya'yanka su yi murna su ji daɗi, iyalanka su ji daɗi, to ka tuna da iyalan waɗanda su ma ba su samu abin da kai kake jin daɗi da shi da naka ba, ka raba wannan kin tare da su, saboda dukkan ku Allah ya muku rahma tare baki ɗaya.
Haka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Har yanzu dai muna sake jaddada wato neman gafara zuwa ga al'umma, domin wato akwai kurakurai da dama da muke yi a rayuwarmu ta musamman ma a wannan aiki namu. Mai yiwuwa ne mun faɗi wani abu wanda ba daidai ba ne zuwa a gare su, da fatan za su yi mu gafara, mu dai mun gafarta. Nan kuma muka kawo ƙarshen shirin, amma da malaman da suka motar muku da shi, ni Rigo na kuma rubuto na karanta, da abokan aiki na suka turo labaran da rahotannin nasu ga bakin mu ɗaya, da wanda kuma suka haɗa muka gabatar muku da wannan shiri, muke ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda.
Ya bismillah.